Cikin wannan jerin littattafai guda 52 na aƙida, muna littafi na 14, shine Al-Aqidatul Wasitiyya. Muna cikin inda Allah ta'ala, inda malai yake ta zubo mana sunayen Allah da sifofinsa a cikin Alƙur'ani. Dama mutanen Wasita suka aiko masa wasiƙa cewa ya rubuta musu wani abu da magabata suke ƙudiri dangane ga aƙida da tauhidi. Yace to ita aƙida la tu'khazu minni wala min ghairi, ba a karɓa aƙida daga wani na ko wani ko wani ko wani na, inna ma tu'khazu min alkitabi was sunna wa ma kana alayhi salaful umma. Ana karɓo aƙida ne daga Alƙur'ani, ana karɓo aƙida daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karɓo aƙida daga abin da magabata suka rayu akai. To da haka shi yasa za ku ga ayoyin Qur'ani yake ta zubowa. In an ce Allah yana ji, ga aya. In an ce Allah yana gani, ga aya. In an ce Allah yana magana, ga aya. In an ce Allah baya kaza, ga aya. In an ce Allah yana kaza, ga aya. Duk abin da za a tabbatar wa Allah sai da aya ko da ingantaccen hadisi. Haka abin da za a kore wa Allah sai da aya ko da ingantaccen hadisi. Ba a tabbatar wa Allah abu ta hanyar kiyasi ko ta hanyar fahimta ko mafarki ko gani ko ra'ayi ko mazhaba, babu wannan. Allah ɗaya ne, dole abin da yake da shi ɗaya ne. Ba za a ce an yi saɓani, wani ya ce Allah yana kaza, ce duk kuma suna kan daidai ba. Dole dai Allah ɗaya ne a ciki. Da saboda haka shi yasa za ku ga ayoyi yake ta zubowa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: وقوله ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه.
To kaga yanzu ka ci ce zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu. Anan an tabbatar da Allah sifa biyu, asaqtu wa Ridwan. Cewa Allah ashe kan yadda da wani abu, Allah yakan yi fushi da wani abu. Irin yadda da ta dace da shi da irin fushin da ya dace da shi. Me hujja? Zalika bi annahum ittaba'u, domin sun kasance sun bi ma asqata Allah, abin da ya kawo fusata Allah, wa karihu, kuma sun ki ridwanahu, yarda Allah. Ma'ana sun bi abin da Allah baya so kuma sun nisanci abin da Allah yake so. Ashe akwai abin da Allah baya so, akwai abin da Allah yake so. Shi ya halicci abin amma baya son sa. Shi ya halicci abin amma yana son sa. Cikin wanda yake so akwai hikima, cikin wanda ba so ma akwai hikima, ko mun sani ko ba mu sani ba. Kuma ya ce bi annahum aba'u sababiyya, saboda sun kasance sun bi. Ashe akwai wani abu da zaka bi, bin wannan abin sai ya jawo Allah ya fushi da kai. Akwai kuma wani abu da zaka ki bi, kin bin abin nan sai sa Allah ya ki yarda da kai. Ittaba'u ma asqata Allah, sun bi wani abin ya ma'ana kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda ka bayinsa su kafirci ba.
وقوله فلما آسفونا انتقمنا منهم.
Haka nan wata sifa ta Allah, falamma asafuna, kaga Allah ta'ala ce lokacin da suka fusata mu, in taqamna minhum, sai na ɗauki fansa a kansu. Kaga al-intiqama sifa ce Allah ta'ala kan yi ta ga wanda ya cancanta, kamar fushi ne, Allah yakan yi fushi amma ga wanda ya cancanci fushin. Haka Allah ta'ala yakan yi wato ɗaukan fansa akan wanda ya cancanci a ɗauki fansansa. Aljaza'u min jinsil amali. Inna minal mujrimina muntaqimun. To da haka duk inda intiqama ta zo zaka ga muqabil ne na wani laifi da wasu suka aikata, sai Allah ce ya musu hukunci iri kaza.
وقوله ولكن كره الله انبعاثهم.
Walakin kaga ya ce sai dai karihallahu, Allah ya ƙi in bi'athahum zaburarsu, fasabbatahum, sai Allah ya sa musu nauyin jiki. Shi wato idan shi sa wani malami da ya karanta ayan nan sai fashe da kuka. Yace wato idan Allah baya son ka sai ya sa maka duk wani aikin addini sai ka ji shi da wahala, duk wani aikin sako sai ka ji shi da sauƙi. Sai ka iya ɗauko 100,000 ka bayar a yi biki, amma sai ka ƙi ba da 10,000 na albashi na kuɗin ƴarka ta islamiyya. Sai ka biya wa ɗanka miliyan 10 ya je ya boko, amma ka kasa biya masa 10,000 ya je ya hadda Ƙur'ani. Duk abin addini sai ka ji an ce ya yi tsada. Wannan malaman islamiyyan ɓarayi ne. Har kawai su ce wai za a yi sauka, wai a sai allo, can kuma sai a ce za a sai gawun, za a yi kaza, a biya miliyan biyu biyu. Sai ka ga uba ya tura miliyan 2 ma ba za ka karɓa a hannunka ba, transfer za ka yi. Kwabo in babu za a dama da kuɗinka. Ko mutum ya biya ya tafi Ingila ya je bikin yaya ɗansa, amma ɗansa ya sauka Ƙur'ani a unguwa, an ce a ba da 10,000 10,000, za a ɗan sai musu alewa a raba a faranta musu rai. Sai mutum ya ce malaman islamiyya sun zama masu son duniya, malaman addini sun zama ɓarayi. Saboda baya jin daɗin kashe dukiyarsa. Sai mutum ya tashi ya motsa jiki da asuba, ya wannan kala 10, amma ba zai iya shafi'i da wutiri ba. Sai mutum ya tashi ya tafi yana rage ƙiba, amma ba zai iya tafiya ƙasa ya je masallaci ba, sai ya ce yayi nisa. Duk abin Allah sai Allah ya sa maka baka jin daɗinsa.
Mutum ya tafi ƙasashen Turai ya je ya yawace yawacen banza, amma aka ce a je Saudiya ya dawafi a yi sa'ayi, sai ya ce ana shan wahala. Mutum ya je haji yana ta faɗa. Fasabbatahum wa qila qa'udu ma alqa'idin. Yace saboda haka in ka gaji ka zabura, zuciyarka tana son aikin Allah kuma yana maka sauƙi, baka shan wahala, to ka gode ma Allah. Amma idan Allah baya son ka, baya son gudunmawarka addini, baya son kai masa kaza, duk abin Allah sai Allah ya sa maka ka dinga jin nauyi. Sawa'un aikin jiki ne, ko aikin zuciya ne, ko aikin faɗa ne, ko aikin bada kuɗi ne, ko aikin motsawa ne, ko aikin tafiya ne, in dai na Allah ne, duk tafiya sai ka ji ta da nauyi. In an ce na Allah ne, faɗar sai ta gagare ka. In an ce na Allah ne, ƙudirewa sai ta maka nauyi. In an ce na Allah ne, miƙawa sai ta baka wahala. Duk abin Allah zai ga mutum yana tuhuma. Duk masu aikin Allah sai ga ana tuhumar su. Za a yi kaga karuwai da 'yan daudu da manyan motoci, amma an ga malami da mota ɗaya, duk garin sai an faɗa. Malaman nan sun lalace da son duniya. In za a yi gida 1000 a unguwa, a cikin dubun na aka ce ga na malam guda ɗaya, ragowar 109 duk na mutanen gari ne, amma ɗayan nan na malami ya tsone mutane. Saboda duk aikin Allah ba a son a ga mutane sun ji daɗi ko sun kaza sun kaza. Duk abin addini abin suka da abin. To haka akwai waɗanda su tunaninsu duk abin Allah su ba za su yi ba, ba za su ba wani ba. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka bayar da kaɗan su ce Allah mai Allah zai yi da kaɗan. To saboda haka fasabbatahum dinan, wato wani ya ce wannan abin tsoro ne. Wallahi idan Allah baya son ka, kari Allahum bi'atha, Allah ne baya son su tashi. In bi'athahum idhin ba'atha ashqa, zaburar su su je su yi aikin addini, su ji ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, Allah ne baya so. Da haka fasabbatahum, sai Allah ya sa musu nauyin jiki. Wakila kawai ce ku zauna a cikin gida tare da mata, kar ku fita ku taimaki addini. Sai ga mutum yana jin daɗin zama ya ta kallon talabishin, ya ta kallon abubuwa, amma aikin Allah da addini sai ya ga aikin wasu ne. Kuma wasu suna yana zagin su. In kuna cikin wahala a ta cewa dama addini ai dama haka suke, duk mutsiyata ne, duk talaka, duk marasa shi ne. In kuma Allah ya rufa muku asiri, ku dan sama buru asiri, a ce ka gansu ba, in an ba su taimakon cinyewa suke, lalace. Ba mafita sai Allah kawai, sai Allah kawai. Ta gani? To wannan sifar da Allah ya faɗa ta cewa walakin karihallahu, Allah ne ya ƙi in bi'athahum, zaburarsu, fasabbatahum, Allah ya nauyayar da su. Wa qila qa'udu, aka ce musu ku zauna ma alƙa'ide tare da masu zaman gida.
وقوله كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ka gani, Allah ya ce kabura maƙatan, wato kyamar ƙiyayya ta yi girma. Allah yana ƙin abin da ya zama mutum yana cewa abin da baya aikatawa. Ai kabura maqatullahi kenan, wato ƙin Allah ya yi girma akan mutum ya dinga faɗar abin da baya aikatawa. Allah baya son ka karanta Allah ya ce kuma ka aikata saɓanin abin da Allah ya ce. Allah baya so ka karanta manzon Allah ya ce kuma a ganka kana aikata abin da saɓanin abin da manzon, don wannan ya fi cutar da addini. In aka ga malami yana keta alfarma addini, to ya fi cutar da addinin ma fiye ma da bai karatun ba. Eh, saboda haka Allah yana so kai da kake karanta Alƙur'ani ka fi kowa kusa da Allah, halinka ya fi kowa kyau. Amma mutum ya zama mahaddacin Alƙur'ani amma babu Ƙur'ani a sifarsa, a aikinsa, a mu'amalarsa, a zamantakewarsa, babu Ƙur'anin sai iya na fatan bakin. To iya na fatan bakin kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kamar a samu tunkiya ne a harbe ta da, a samu gada a harbe ta da kibiya, kibiyar ta wuce bata taba gashi ba, bata taba nama ba. Iya na fatan baki. Shi yasa akwai wani littafi mai suna wane ne ɗin ƙura?
Wanda ne kawo ke.
Eh?
Wani malamin nazari ya kawo ko?
Eh, wanda malamin zali ya kawo. Eh, Adabul Qurra, Adabu Hamalatul Qur'an. Shi yana ga in dai ka haddace Qur'ani ba karanta wannan littafin ba, to kana ruwa. Adabu Hamalatul Qur'an da Adabul Qurra. Ya ba da shawara ta fi dubu. Ya ce kai mahaddaci, kai baka karanta aya kaza ba da kai take ba, aya kaza ba da kai take ba, kai da aka ce ai kaza me yasa ba kai, kai a ce a bari kaza me yasa baka bari ba? Ka ɗauka Qur'ani iya na fatan baki ne? Na fatan baki ne da kuma ƙudirewa da kuma aikatawa.
In baka aikata ba, duk karatun da kai yanzu, kamar likita ne ya je ya koyi aikin likita kuma ya zo ya zaman sa a gida, don me amfani? Injiniya ya injiniyanci zama yake a gida? Sai ya je ya aikata injiniyanci. Don kai Qur'ani kamata kai ma ka aikata Qur'ani. Saƙon ayi a bari ne, to kamata ayi a barin ya fi maka tasiri fiye da kowa. Shi yasa Allah ya ce kabura maqatan. Ka gani, ai maqatul lahi kabura, kiyayyan Allah ta yi girma, an taqulu ma la taf'aluna, ku dinga faɗar abin da ba ku aikata. Kenan Allah ta'ala kan ki wani abu ko wata sifa ko wani hali da jama'a za su nuna wanda yake da muni. Daga ciki akwai kin aiki da karatu.
وقوله هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل.
To kaga waccan aya ta tabbata kenan akwai abin da Allah yake ki, akwai abin da Allah yake so. Wannan kuma hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, wannan aya ta nuna itiyan, cewa Allah zai zo. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo. Wannan zuwan yadda ya dace da Allah, ba zuwa ne irin namu na intiqali min makani ila makanin wa min zamani ila zamanin wa intiqali bi kaza, irin sifar dai da muka gani ta mutane, to ba irin ta ake jingina Allah ba. In an ce zuwa, sai ka ce irin zuwan Allah. In an ce ya Allah yake zuwa, sai ka ce ya Allah yake. In baka faɗi yadda Allah yake ba, to za ka iya faɗa yadda Allah yake zuwa ba, tunda an ce zuwan na Allah, ba wanda ya ga Allah yadda yake balle ya ga yadda zuwan Allah yake. Saboda haka kai imani da zuwan, amma kaifiyar zuwan ba wanda ya sani sai Allah.
وقوله هل ينظرون إلا أن تأتي الملائكة أو يأتي ربك.
Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Wannan shi ma ayoyin guda biyu malai yana son ya tabbatar da itiyani ne. Waɗanda suke cewa ba za a ce Allah ya zo ba, to shi ya ce ya zo, amma yaya zuwan Allah yake shine ba mu sani ba. Da ya gaya mana yadda yake zuwa, da sai mu faɗa. Iya zuwan ya ce, amma yaya zuwan yake ba wanda ya sani sai Allah. Amma ba za ka kore zuwan ba tunda Qur'ani ya tabbatar, ko ba za ka faɗi kaifiyar zuwan ba tunda Qur'ani bai faɗa ba. Ka tsaya iya na Qur'anin. Allah zai zo zuwan da ya dace da shi. Ya yake zuwa ban sani ba sai Allah. Da na gani sai in faɗa, amma baka gani ba sai ka faɗi iya abin da ya faɗa. Itiyan aƙida ce, idiyan aiki ne na Allah, kuma ya faɗa Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ake cire abin da Allah yake so da wanda baya so. Ya kore wa kansa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sai mu kore masa baya bacci baya gengedi. Ya ce ya ati yana zuwa, sai mu ce yana zuwa. Ya ce ya ji'u, sai mu ce ya ji'u. Ya yake zuwan Allah ne ya sani.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ce idan aka rugurguza ƙasa dukkan rugurguzawa, ita wannan ƙasa da kake gani ruguje ta ma za a yi, saman nan ma ruguje, fitilun nan duk kashe su za a yi, ranan nan ƙone ta za a yi.
صفا صفا.
Iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu uttilat wa izal wuhush hushirat. Komai an gama da shi. To waja'a rabbuka, sai Allah izo. Wal malaku saffan saffa, mala'iku sun yi sau sau. To wannan zuwan da Allah ya ce zai zo, daga ina zai zo, zuwa ina, ba mu sani ba. Yaya zuwansa yake, ba mu sani ba. Amma ba za mu kore masa zuwa ba tunda ya tabbata Alƙur'ani, ko ba za mu kamanta zuwansa ba saboda bai kamanta ba. Ba za mu faɗi yadda zai zo ba tunda bai faɗa ba. Da ya faɗa sai mu faɗa, amma ba a faɗar abin da Allah bai faɗa ba, ko ba a kore abin da Allah ya faɗa. Domin faɗa wa Allah abin da bai faɗa ba ƙarya kai masa, ka kore abin da ya faɗa kuma ƙaryatawa ne. To duka akwai hatsari, ka kore abin da aka tabbatar, a ka kore abin da aka tabbatar, ko ka tabbatar da abin da aka kore, ko ka kawo abin da ba a kawo ba, ko ka kore abin da ba a kore ba. Ka tsaya iya abin da nassi ya ce. Kan a lahira a gaban Allah in aka ce waja'a rabbuka, ka ce Allah yana zuwa. In aka ce mai hujja, ka ce Allah kai ka faɗa Alƙur'ani, amma ya kake zuwa baka faɗa ba. Yasa na tsaya inda ka faɗa, ka fita. In ma me ake nufi, kai dai ka tsaya akan abin da Allah ya faɗa. Amma ya ce ya zo, ka ce bai zo ba. Ranar kiyama ya ce to na ce na zo, ka ce ba zo ba. Ya Allah, abin da yasa na ce baka zo ba, kan jiyan kamanta ka da zuwa irin na mutane. To ka san ni na yi kama da mutanen ne tun farko ma aqida ka kai ka san da khaliqu da makhluqu iri ɗaya ne. A afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Ai wata aya take wayan maka da kai ka gane a hankalce wanda ya halitta da wanda aka halitta sai su zama iri ɗaya. Wannan samamme ne, wannan samamme ne, rashashe ne, wannan kirkirarre ne, wannan ko bai da farko bai da ƙarshe, ba wanda ya shi, shi ya kowa. In ka sa wannan a ranka ka huta.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
To kaga za a saukar da mala'iku ma ashe. Yawma tashaqqaqu sama'u, ranar da sama za ta tsatsage, bil gamamu, da girgiji. To shine zuwan Allah din kenan. Wa nuzilal mala'ikatu tanzila.
وقوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kaga ya buƙa, sai ya ce wajhu rabbika. Kenan Allah ta'ala zai halaka komai ya halaka kowa, zai kashe kowa ya kashe komai, illa hu, sai shi. To wani gurin sai Allah ya faɗi kansa da wajahu, wani gurin kuma ya ce illa wajhahu. Ka gani? To sai ka tabbatar da Allah abin da ya tabbatar wa kansa.
سبحانه وتعالى.
To wanda ba su da balaga alqur'ani, in an ce illa wajhahu sai su ce a to kenan kuka ce wajhahu kuna nufin iya fuska Allah ce ta wanzu kenan. A ce to kai da ka karkasa Allah kashi kashi, ka karkasa Allah. Inda aka ce wajahu sai ka tsaya iya wajahu din.
وقوله كل شيء هالك إلا وجهه.
Ka gani, duk waɗannan ayoyin suna tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatar wa kansa na wajahu, suna kore masa abin da ya kore ma kansa, cewa Allah ba zai halaka ba.
وقوله ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي.
Kaga ya ce biya dai, me yasa ba za ka yi sujjada ba ga abin da na halitta da hannaye na? Sai ka tabbatar da Allah hannayensa ba irin hannayen kowa ba. Ya na Allah yake kace ban sani ba, amma na sauran halittu wanda na gani zan iya faɗa yadda suke tunda na gani. Tunda abin da ke sa ka faɗi abu, abu uku ne: mushahadatu, ka gan shi, aw mushahadatu naziri, ko ka ga irinsa, aw al-khabaru sadiqu an, ko ka samu labarin ga yadda yake. To waɗannan ukun duka baka samu ba. Na farko, baka ga Allah balle ka ga yadda nasa yake. Na biyu, baka ga mai kama da Allah ba, tunda babu mai kama da shi, balle ka ce yadda wannan yake haka na Allah yake. Na uku, Allah bai gaya maka yadda abin yake ba. To me ya rage maka? Sai kai shiru a wannan babu. Iya wanda ya faɗan sai ka tabbatar, iya wanda ya kore ka kore.
وقوله وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Kaga Yahudu ma suka ce hannun Allah maghlula. Kaga su da yake suna son su kamanta Allah da rowa.
غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل
Allah ya ce an kambala hannayensu kuma an tsine musu albarka bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Wannan tauye Allah ne. Sun yadda akwai annan, amma sai suka ce magalula. Kuma Allah ya ce bal yadahu masudatani yunfiqu kaifa yasha. Hannayen Allah a yarwace suke, yana ciyarwa. Duk wanda kaga an ciyar a duniya, Allah ya ci da shi. Duk wanda kaga an shayar a duniya, Allah ya shayar da shi. Duk wanda kaga an bashi a duniya, Allah ne ya bashi. Wato ba za ka gane irin Allah da yake ci da mutane, yake ci da halittunsa na sama da na ƙasa da na ruwa da na tudu da ƙanana da manya, duk ya gama musu budget. Tururuwa ko biliyan nawa ce a duniya, Allah ya tanada mata me za ta ci yau, me za ta ci gobe, me za ta ajiye. Kiyashi ko biliyan nawa ne a duniya, na kowace ƙasa, na kowane guri, mazansu da mata, yaransu da manya, budget ɗin rayuwarsu kaf Allah ya gama. Tsutsa ko ƙwaya nawa ce a duniya, Allah ya santa, wacce za ta haifu da wacce za ta faru da wacce za ta, duka Allah ya tsara su. Balle manyan halittu da ƙanana, masu ci da masu sha, masu cin nama, masu cin harawa, masu haihuwa, masu yin kwai, wanda ake gani da wanda ba a gani. Billions ba iyaka na halittun Allah. Allah duk ya san da kowanne ɗaiɗaiɗaiɗai, ya san da kowanne jimlatan, ya san na kowace ƙasa, na kowane zamani, na kowane guri, da rayuwarsu da lokacinsu da mutuwarsu da haihuwarsu da 'ya'yansu da mazansu da mata da baƙaƙensu da fararensu, da wanda suka wuce da waɗanda suke yanzu da waɗanda za su zo gaba, da wanda tun farkon aka fara su da wanda shine na ƙarshe, daga shi ba za a ƙara yin irinsa ba. Allah duk ya san waɗannan ɗai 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 ɗai, ba wai a dunkule ba, ɗai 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 ɗai, Allah ya san su duka. Kaga Allah ai ba abin wasa ba ne. To wannan arzikin na Allah in ba shi ba, sai ka je malam Saudiya ana dawafi, kaga kowa yana Allah ga yawa Allah bukatarsa da yare iri iri. Wani da Indiyanci yana ta kuka, wani da Larabci, wani da Turanci, wani da yaren Indiya, wani da Cari, kowa yana wa Allah kuka yana gaya masa diyarrukan nan na duniya gabaki ɗaya da ake magana da su. Allah ya ji buƙatar kowa. Ba sai an gama da wannan a ce to abu layi, kai tsaya wannan ya gama ba, ko tsaya wancan ya gama, ko kai wancan yana yi dan tsaya ya karasa ba. Lokaci guda duk ake ta gaya, kullu yawmin huwa fi sha'ani. Ka gani? Amma duk da wannan wai ka cewa Allah wai yayi rowa. Sai kaga yasa Allah ya tsine musu albarka, saboda sun jingina Allah ta waya. Duk wani abin da Allah yake ka ce rowa ce, saboda ka nemi wata buƙata baka samu ba. Shi sa Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu.
An kambala hannayensu kuma an tsine musu saboda abin da suka jingina Allah na tawaya. Ashe korewa Allah abin da ya tabbatar da jingina Allah abin da bai dace ba yana cin hatsari. Bal yadahu mabsudata ne, ce hannun Allah biyu masu yalwa ne, kuma yunfiqu kaifa yasha, yana shawa yadda kaifiya yadda ya ga dama. So ko akwai kaifiyar da Allah ke ci da shi? Wani abincin wani ne, wani naman wani ne, wani da wani yake rayuwa, wani sai ya ga wani yake rayuwa.
Wani sai an mutu zai ci.
Wani sai an mutu zai ci, wani kuma ya falle da gudu, wani ya bi shi yana neman nama, shi yana neman tsira, shi kuma yana neman nama. Sai kaga damusa ta koro gada ko ta koro barewa, kaga wannan yana gudun ya sha, wannan yana gudun ya ci nama. Ita tana watakila ƴaƴanta za ta je ta kaiwa abinci, ita kuma wannan ƴaƴanta take nema ta kaiwa ita ɗin abincin. Zaki zai ce zan tafi farauta, barewa ta ce tafi farauta, barewa ta tafi ɗan itace za ta ɗan samo wa ƴaƴanta, ita kuma an biyo ta a baya, ita ma ana nema a kaiwa iyaye nama. Tana wannan gudun fanfalaki, wannan yana gudun kama, wannan yana gudun tserewa. Kaga ikon Allah kenan. Ka kama rago ka kwantar da shi da ransa da komai, ka yanka ka ci, kuma kai a sa ka yi ka ƙi, kai ka ce ba za a ja mamaki. Allah ya ce na hore muku waɗannan abubuwa kuna kwantar da su, da na sa su masu faɗa, kai ka isa ka kama rago, ka isa ka kama sa. Amma Allah sai ya zallale su, wa zallanna lahum wa min harakubuhum wa min ya'kulun. Allah ya ce na mai da su masu sauƙi, da zakoki ne za su ciyu ko za su ciyu ba sai an kai ma sai ya ci rabi kafin ka ci rabi ba. Ha gani? Amma Allah ya ce wa zallalna halahum fa min harakubuhum wa min ya'kulun. Na sauƙaƙa musu su, na hore musu su, wani su hau ya ta tafiya da kai kana yi kana masa bulala. Ha gani? Amma da Allah ya fusata shi, kai kanka ka san ba zai hau ba.
ولهم منافع ومشارب.
Ka gani? Eh, walahum fiha manafi wa masharib afala yashkurun.
أفلا يشكرون.
Allah ya ce duk ba za ku gode min ba. Na soke muku su, ku ci wani, ku sha nonon wani, ku ci naman wani, ku hau wani, amma kuma in ce ku gode min, ku ce ba za ku gode ba. To kaga anan an tabbatar da Allah da waɗannan ayoyi, an tabbatar da Allah ya dayya ya daho, duk kuma shi ya tabbata alqur'ani, amma ba tare da kaifiyar ya yake ba, tunda ya ce laisa kamislihi shay, ita ma da ya kama tun farko farko.
وقوله
So da duk abin da zamu faɗa mu gina shi akan waccan aya, laisa kamislihi shay. Komai na Allah ba irin na halitta bane, komai na halitta ba irin na Allah bane. Allah daban, halittarsa daban. Halittu ba su kama da Allah ba, Allah bai kama da halittu ba. Babu wani abu na halittu a cikin zatin Allah, babu wani abu na zatin Allah a cikin halittu. Dama asalin rugujewa addini shine ka ɗauki siffar halitta ka ba Allah, ka ɗauki siffar Allah ka ba wani a cikin halitta, sai ka mai da wani Allah. Maimakon ka gaya wa Allah sai ka gaya mar, ka mai da shi Allah. Maimakon ka nemi tsarin Allah sai ka nemi tsarinsa, to ka mai da shi Allah. To kuma duk wanda ya mayar da wani Allah Allah, sai kuma ka ga ya mai da Allah ba komai ba. Domin rashin kai wa Allah buƙata ɗaukan Allah ba komai ba ne, tunda har kana ga a cikin halittarsa akwai wanda zai ma. To kuma asalin addini shine ka gane bambanci tsakanin khaliqu da makhluqu, da Allah da ya halitta da halittarsa suna da bambanci. Babu wani abu na zatin Allah a cikin halittu, babu wani abu na halittu a cikin zatin Allah. Za ku ga ayya Nasara me ya halaka su da suka ɗauki sifar Allah suka ba wa Annabi Isa. Me ya halaka Yahuda da suka ɗauki sifar Allah suka ba Uzairu suka ce ɗan Allah ne. Don an ce ɗan wane, ai kaga kenan ya gaje shi ta aƙalla. Kuma jingina wa Allah haihuwa ta waya ce, domin haihuwa takan zo ne da tsoro, kakka mutu baka da magaji, ko kakka tsufa baka da mataimako, ko aiki ya maka yawa, ko ka mutu, ko ka tafi ɗanka ya gaje ka. Shine amfanin ɗa. In ka haifi ɗa, me kake so ya ma? Ya taya ka, ya kama ma, in ka mutu ɗan abin da ka bari ya raba ya ci, shikenan fa. Isa Allah ce lam yalid wa lam yulad. Qul huwallahu, abin aqidan nan biyar da qul huwallahu ta kawo, ko kaka ka sauka daga ɗaya ka halaka. Shi yasa ya ce ka gaya musu qul huwallahu ahadun, ka ce Allah ɗaya ne, ba wanda ya kama da shi a zatinsa da sifofinsa, komai da nasa daban. Allahu samad, duk wata buƙata a kai masa shi kaɗai.
Shi yasa ake cewa sarki abin nufi da buƙata. Buƙata haihuwa ne, buƙata aure ne, mulki ne, ilimi ne, komai ka je ka gaya wa Allah. Kawai ka tafi wurin Allah ka gaya masa ba ka da kaza, ka ga abin mamaki. Ka cire kowa, ka aje kowa, ka aje komai, ka je ka samu Allah ka gaya masa. Shine Allahu Samad. To ka ji biyu, lam yalid wa lam yulad. Sannan ka kudire a ranka ba wanda ya haifi Allah, Allah shi ko bai haifi kowa ba. Zaka duk wanda ka gani a duniya ba su da wata alaka da Allah ta haihuwa ko ta alaka wannan. Ba jika ba, ɗa ba, mata ba, aboki ba, ko bai babu irin wannan na Allah. Sannan walam yakul lahu kufuwan ahad. Tunda dai bai haifa ba a haife shi ba, to me ya rage a ce yana da sa'a ko mai kamar shi? Allah ce to babu shi ma. Amma ce sarkin Kano, sarkin Katsina, sarkin Daura, ko shugaban ƙasar Nijar da na Najeriya da na Kamaru da na Ghana, kowa yana mulkin wani ɓangare, ko a ce sarkin sama da sarkin ƙasa, ko sarkin wancan zamanin ko sarkin wancan zamanin, Allah ce ni kaɗai nake yi. Law kana fihi ma alihatun illa Allah. Su da ce alloli da yawa ne, Allah ya ce ai zaman ba zai yi ba. Yanzu sai ya zama wani Allah ya ce mutu, wani Allah ya ce rayu. To wanne zaka karɓa? Mutuwa za ka yi ko rayuwa za ka yi? Ko wani Allah ya ce a tashi kyalgyawa, ya ce a Allah a dakata. Zama su biyu ne suna shawara. Babu. Law kana fi ma alihatun illa Allah la fasadata. A ilahun ma Allah, Allah ya ta maimaita wani a ila. Yanzu kuna jin akwai wani wanda za a bauta masa ko mai yi ko mai hanawa ba Allah ba? A fillahi shakkun, yanzu shakka ma kuke akan Allah. Shi yasa malam ya ce to waɗannan ayoyi duka suna tabbatar mana da cewa Allah ta'ala shine abin siffantawa da abin da ya dace da shi subhanahu wataala. Sai mu tashi kan wannan shafin, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. A'yuni, jingina wa Allah ta'ala idon da ya dace da shi. Shi yasa shi amfanin ka ɗauki abu daga Alƙur'ani da hadisi, ko an je lahira kana da hujja. Tunda Allah ya sauka maka da Qur'ani ya zama hujja, manzo Allah ya maka bayani. In ka ce wannan bayanin na manzon Allah ne, wannan bayanin naka ne Allah, ka kafa hujja. Ta wani ya ce to ai to ba a ci aka an ruwaito daga manzo, to na ruwanka? In ka ce Buhari ne ya ruwaito, ba ka gama ba. Shi Buhari sai ya faɗi wanda ya gaya masa. Shi ma ya ce Gundari ne ya gaya min. To kaga yanzu magana ta tashi da kan Buhari ta koma kan Gundar. Kai Gundar wa ya gaya maka? Ni kuma wane ya gaya maka? Kai wa ya gaya ma? Abu Hurairah ya gaya. Kai Abu Hurairah ya gaya ma, Annabi ya gaya ma. Shikenan an tsira. In ka bi ruwaya ingantacciya ka huta, ka kafa hujja. Tunda ba kai ka rubuta ba, ba kai ka ƙirƙira ba, kai ka faɗa ba. Wasu malamai suka yi ƙoƙarin suka tattara maka maganganun da ake da tabbas ko ake da yaƙini ko zato mai ƙarfi Annabi ya faɗa. Sai ka tsaya a nan. In an ce mai hujja ka ce ga wanda ya rawaito. Ai ko yanzu labari aka zo ana neman wanda ya faɗi labarin, da ka faɗi wanda ya faɗa ma, kai sakin ka ake. Kai labarin ne na ka samo shi? Wani ne ya gaya mun? Sai a ce to kai tashi ka tafi. Kai kuma fa? Har sai an je kan wanda yake in kirkira ne, sai an samu wanda ya kirkira. To an samu wanda ya kirkira, ya kirkira ƙarya ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kun san ba za a jingina Annabi ƙarya ta sha ba. Saboda mu da muka shekara dubu da ɗari kusan biyar tsakanin da manzon Allah sallallahu alaihi, kuma Allah ya ce ba zai kama mu ranar alkiyama ba sai mun saba Annabi. To kuma gashi tsakaninmu da shi shekara dubu da kusan 500. Idan Allah bai tsare mana maganganunsa da ayyukansa ba, to ya zami a kafa mana hujja? Ya zama ashe duk waɗannan abubuwan da aka ce Annabi ya faɗa bai faɗa ba. To sai ranar iyawa muka tashi aka ce me yasa ba ku yi ba, muka ce ba mu gani ba. Shi yasa tsare Qur'ani da tsare fassarar Qur'ani ɗaya suke tafiya. Yadda Allah ta'ala ya tsare Qur'ani baka da iko ka ƙara a cikinsa, haka ya tsare maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da iko kai masa ƙarya sai asirinka ya tono. Akwai wanda ya shiga ya ƙirƙiri hadisai 70,000, ya fito yana dariya, sai wani yake ce malami na yi hadisai 70,000 na sake su na ƙarya, sai ya ce sai ishur harijal, za ka ga za a tace su ɗaya bayan ɗaya. Wani kawai ya shigo masallaci, Ahmad bin Hanbal ya shigo da Imamu Shafi'i cikin masallacin. Da aka gama sallah sai tashi ya ce haddasani Shafi'iyu haddasani Ahmad an Shafi'i, kaza kaza, yayi isnadi. Suna zaune kowa ne kallo wannan ne kallo wannan. Ana ta suka ce zaka nan gafarta malam, wannan shine Ahmad bin Hanbal, ni ne Shafi'i, wa ya gaya maka a cikin mu? Ce amma dai da ina jin labarin ku, ina ganin ku mutanen masu kirki ne, ashe wawaye ne ku.
Kai ka ɗauka kai kaɗai ne Ahmad bin Hanbal? Kai ka ɗauka kai kaɗai ne Shafi'i? Shafi'i ɗaruruwa nawa na shina, Imam Ahmad ɗin suka tuntsire dariya saboda an kama shi ya yi ƙarya, ba yadda zai ƙarya ta tunu. Shi za suka ce wannan isnadi, al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma. Ko yau duk labaran da muke amfani da su a duniya gabaki ɗayan su, duk labarai BBC ce ta faɗa, Jamus ce, Amurka ce, jarida ce, duk abin da ake nema isnadi. Shi yasa aka gidan rediyo za su fito su ce wannan maganar ba rediyon nan ce ta faɗa ba. Ma'ana isnadin maganar ta fita daga gidan rediyon da isnadin gidan rediyon. Ashe har yau labaran da muke amfani da su na yau da gobe, ko na siyasa, ko na tattalin arziki, ko na zamantakewa, babban burin shine isnadi. Idan an jingina BBC, idan ƙarya ne, aka BBC ta fito ta ce wannan labarin ƙarya ne saboda babu isnadi zuwa ga BBC. Ashe kenan rayuwar duniyar ma gabaki ɗayanta, labaran da muke fitarwa a jaridu ne, a tattalin arziki, duk menene takama isnadi. Isnadi. Da ba isnadi a rayuwar nan tamu, da duk 'ya'yan da aka haifa ma ba su da tabbar wace ce uwarsu, waye ubansu. Da ba ka da labari, kai kanka wanda kake faɗan, ai kana aika shi ne ta wata kafa. To idan zaka ji mutum ya fito ya ce ni fa wannan magana ba na faɗa ba, an mun ƙarya, to ina taka? Sai ya faɗi tasar. Ashe wannan isnadin shi yake kare maganganu da na kasuwanci, da na sana'a, da na mulki, da na zau. Sai ka an ce official mai magana da sunan shugaban ƙasa, official, saboda ittisali sanad. Wannan in ya faɗa ya ce shugaban ƙasa ya ce, to an yadda ya ce. Wannan in ya ce gwamna ya ce, an yadda ya ce. Wannan mai magana ne da sunan kaza. Ko a ce magana in kana son ka tabbatar da ingancinta, ka karɓe ta a shafi kaza. Official shafinka, a nan ne za a kama maganarka. Taura kada wani ya shiga ya maka ƙari ko ya maka rage. Wannan shine sirrin isnadi. Ashe isnadi gabaki ɗaya rayuwa tana amfani da shi, ko ka sani ko baka sani ba, da isnadi, ko ka ittisali sanad ko adalatin rawi. Ga ka ga mutum ya faɗa, ko kuma wani ya faɗa ya faɗa, in ka yadda da wanda ya faɗan sai ka ce shi ya faɗa. Duk duniya gabaki ɗaya, da kafirai da musulmi da wanda duka waɗannan ne. Yanzu duk sunan su a Platon, su Socrates, duk waɗannan da ake koyar da mutane a jami'a sun ce a cikin ilimin muka daban-daban, duk ya aka san su suka faɗa. Shi yasa Imam Ibn Hazamin ya ce Nasara ba su da isnadi sai ƙwaya ɗaya tak. Ita amma duk maganganun su in suka kalubalance ka kace to shikenan, ni yanzu na ma samu Buharin ya ce wani ya ga kai ka kawo min wannan magana da gangana Annabi Isa, ga ya mun mutum 10 da suka haɗu da Annabi Isa. Ka a hanya fa ka ganta. Wallazina yaktubuna kitaba aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Kawai ka zauna ne ka rubuta ka ce na Allah ne, amma waye tabbatar na Allah ne? So da haka wannan isnadin ba ƙaramin Allah ya kare addinin musulunci da shi ba. Shi yasa ka ce wai ba za ka karɓi hadisi ba ko ba za ka karɓi kaza ba saboda kaza ka, a'a. Ai duk wanda ma aka ce masa an ce, shi ma ya ce an ce, ya tsira. Buhari mun ce rawahul Buhari, mun kafa hujja da shi. Mu mun furta. Ko lahira aka ce kai me yasa ka kafa ce annabi ya ce, Buhari ne rawaito. Sai a zo da wa? Kai Buhari na ka gani. Ni kuma ga malamin da ya gaya mu, kuma na bincika na tabbatar mutum kirki ne. Buhari ya yi me? Sai a je na gaba, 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 sai a je na gaba. In har abu ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi, kowa ya sha. In an samu wani, to shikenan, mu duk da muka bauta Allah ba mu da laifi ko ɗaya, domin yarda ce da amince ya samu karɓi wannan magana. Shi wanda ya kirkira laifin yana kansa. Yanzu kamar wasu ne su 10 sai su je su ce wa sarki mun ga wata. Sai sarki ya da ai mutawatiri ne mutum 10, sai ce a tashi da azumi. Ka bincika ba ga wata laifi tare da su ba. In ja kun fasu bin fa tabayyanu, an yi tabayyun ba ga wani abu ba, sai aka tashi da azumi. Sai zama ashe ba su ga wata ba. To ba wanda ya laifi a ranar, ko aka sauke ko aka aje, ba wanda ya laifi, saboda mun bi shari'a, mun bi abin da shari'a ta ce. Allah ya ce fa ba'asu hakama min ahliha hakama min ahliha, ku tura mutum biyu su je su shirya miji da mata. Muka tura su shikenan. In yurida islam fi illa bainahum. Allah ya ce masu hukunci mutum biyu nan suka zauna suka yanke hukunci shikenan. Yahku bihi zawa adalin minkum, ku nemi mutum biyu su zauna su yi hukunci. Allah ya faɗi hukuncin da za su yi ba, amma ce ku nemi mutum biyu su zauna su yi hukunci. Kenan Allah ya wakilta su su je su yi amfani da basirar su su fito da manufa. Su mutum biyun bai faɗi abin da za su yi ba, amma ya ce a naɗa su.
Suka yi.
Ko me suka yayi, so da Allah ya ce a naɗa su. Ya ce fasashidu shahidaini min rijalikum. Shikenan.
In mutane biyu suka ba da shaida, shi magana ta ƙare. Ya ce idan mutum huɗu sun zo sun ba da shaida an yi zina, a zartar da hukunci. Idan biyu sun zo akan harkar kuɗi, a karɓa. In ɗaya ya zo akan wata ma, a karɓa. Shikenan, waɗannan duk da aka karɓi shaidar nasu, sai aka wayi gari malamai suka ce sai mutum huɗu suka ba da shaida akan mutum, sai aka yanke masa hukuncin kisa. Daga baya sai aka gano cewa mutum huɗun nan da aka yanke mana hukuncin kisa da shaidar su, sai suka zo suka ƙaryata kansu. Sai a yanke musu hukuncin kisa da a kashe su. Shi kuma wancan sai gwamnati ta biya diyarsa. Amma ba za a ƙi yin hukuncin an samu shaidu huɗu adalai ba. Ashe adalan a fili ne, adalcin na ɓoye ba a sani. Ko hukunci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to kai na baka gaskiya ne gwargwadon abin da na ji. Amma ka tabbatar kai ne baka da gaskiya aka baka haƙƙin wani, to ka cuta balbal. To duk abin duniya akan wannan aka gina shi, akan ijtihadi ne da ƙoƙari. Ka yi ijtihadin ka, ka yi ƙoƙarin ka, ka tabbatar da wannan magana, ko ka ijtihadi baka tabbatar da ita ba. Duk abu ko da ana zaton Annabi ya faɗi wannan magana, malamai suka yi ittifaki akan bai faɗa ba. Ai suna da basira. Yanzu wanda ya zauna da kai shekara 10 duk ya san irin maganganunka. Akwai wanda saboda yawan jin maganar manzon Allah da yawan jinta ya san maganar nan ba ta Annabi bace. Akwai usul guda shida. Manzo Allah sai ba zai taɓa faɗar abin da zai ruguza addini ba, ba zai taɓa faɗar abin da zai halaka rai ba, ba zai taɓa yin abin da zai halalata dukiya ba, ba zai taɓa faɗar abin da zai gusar da hankali ba, ba zai taɓa yin abin da zai ruguza mutunci ba, ba zai taɓa yin abin da zai ruguza iyali ba. Amma ba shi ya faɗa ba, waɗannan abin ba shi ya faɗa ba. Malamai ne suka kalli shari'a gaba ɗaya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce abu biyar take karewa. To ya zaka gane haka? Ka ɗauko risala. Babin farko da zaka buɗe shine babu itikadi. Itikadi me amfaninsa? Hifzuddini. Sai alwala, hifzuddini. Taimama, hifzuddini. Wanka, hifzuddini. Abin nan, sallah, hifzuddin. Zakka, hifzuddin. Siyam, hifzuddin. Haji, duk waɗannan ana yin su ne don a tsara addini. To kana shiga kitabun nikahi kuma an dawo tsara mutunci da nasaba da yaya. Kana shiga babin kasuwanci an tsawo tsara dukiya. Dan a kasuwanci so ake ka kowa ci dukiyar kowa sai da haƙƙi. Kana shiga babin hudud, in ka zo magana akan hukuncin yanke hannun ɓarawo don a tsara dukiya ne, hukuncin bulala mazinaci don a tsare nasaba ne, hukuncin kashe 'yan fashi da makami don a tsare rayuka ne, hukuncin ƙazafi don a tsare mutunci ne. Sai ka kalli shari'a gaba ɗaya sai ka ga duk tana komawa ne zuwa ga abu biyar ɗin nan. Ka faɗi duk wata doka da ka san manzo Allah ya faɗa, ko wani hadisi da ka ji, ko wani babi da ka gani a fiƙo, zan gaya maka inda ya faɗo a cikin biyar ɗin can. Ko me faɗi kawai, ka yi tunani kawai, kawo ko menene. Kowane hadisi ma manzo Allah ya faɗa, faɗi abin da ya faɗa hadisin, zan gaya maka wannan yana tabbatar da kaza ne ko yana kora kaza. Ko me ka faɗa? Ka tunano kawai hadisi, waye zai tunano wani hadisi ko ya tunano la yu'minu ahadukum hatta yuhibba, me yake tsarewa wannan a musulunci? Yana tsare mutunci. Saboda in wani yana yi wa wani hassada, ƙiyayya za ta shigo. In ƙiyayya ta shigo za a zubar da jini. Kaga daga rashin mutunci ake koma zubar da jini.
من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتي منيته ويؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى
An yi wuta ilai. Ka gani? Kaga an koma cikin babin hifzuddini. Yanzu ka tafi ka gina masallaci ko ka gina makaranta, me manufar gina makaranta da masallaci? Hifzuddin. Ka tafi ka kama wa'azi, me amfanin wa'azi? Hifzuddin. Ka tashi kana karantar da mutane aqida da tauhidi, hifzuddin. In kana musu bayani akan illar shirka da bid'a, hifzuddin. Saboda in ana bid'a ana shirka, addini ne zai lalace. In ba a tauhidi ana sunna, addini ne zai lalace. Ashe mai karantar da tauhidi, mai karantar da alwala, mai karantar da tsarki, duka hifzuddin ne. Koyar da taimama hifzuddin ne. Wa'azi hifzuddin ne. Saboda in ba a kiyaye addinin ba, lalacewa. In addini ya lalace kuma rayuwa ta lalace. Al'umma ba za ta sha ba in ba ta da addini. Za ga marasa addini yanzu ba abin da kwanan nan fa aka nuna fa wani wai ta auri AI. AI fa abin da babu fa. Aka taru kuma wai aka yi aure da AI. Wata fa ta auri kare, aka je coci aka ɗaura aure da kare. Ƙato ya kama hannun ƙato su je su ci a ɗaura musu aure. Tun ba addini, malam, ba abin da ba za ka yi ba, abin da ba ka gani ba.
Ko a ce ga ma'aikatar mutum ya zo ya kashe kansa, an rubuta an kana son ka kashe kanka zo ga guri, ka je ka yi rijista, ka ce abin duniya ya dame ni, ina son mutu. Ta ce to sa hannu ga abin da za ka sha ka mutu. Kai musulmi za ka yi wannan haukan? Abin duniya komai girmansa, ko na kuɗi ne ko na mulki. Yanzu ga shi bawan Allah ne aka kashe masa mata da 'ya'ya, amma ka je ka ce sai ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da irin wancan ƙasashen ne da ba addini, da yanzu ya rataye kansa, baƙin ciki ba zai bar shi ya iya bacci ba, rataye kansa. Amma musulmi ne, musifa ta same shi, ta cinye masa dukiya ko ta cinye masa iyali ko ta ci jikinsa ko ya shiga bala'i, da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kaga ya warware, ya warware. To ba in ba addini, rayuka ma ba su tsaru ba, dukiya ba za ta karu ba. To Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika.